Majalisa ta tantance Nyesom Wike a matsayin minista. A karon farko an ga Bazoum tun bayan hamɓarar da gwamnatinsa. Masu garkuwa da mutane sun sace wani ƙasurgumin boka a jihar Anambra. Madugun adawar Senegal, Sonko zai sake gurfana a gaban kotu.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanun labaran kenan kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron labarun tare da ni Anas Ya'u Gusau. Majalisar Dattijan Najeriya ta fara tantance mutanen da Shugaba Bola Tinubu ya aika mata don neman amincewarta kafin ya naɗa su a matsayin ministoci. Da farko a cikin mutanen da aka tura sunayensu su kimanin 28 shi ne Abubakar Momoh daga jihar Edo. A matsayinsa na tsohon ɗan majalisar wakilai, Abubakar Momoh bai fuskanci tsauraran tambayoyi ba kafin shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio ya buƙaci ya risinawa majalisa ya wuce. Mutum na biyu da ya bayyana a zauren majalisar shi ne Nyesom Wike, tsohon gwamnan jihar Rivers. Babu masaniya kan adadin mutanen da majalisar za ta tantance a Litinin ɗin nan, ranar farko da aka fara aiki. Ana sa ran Shugaba Tinubu zai aika da ƙarin sunaye, kamar yadda tsarin mulkin ƙasar ya yi tanadi, kowace jiha daga cikin jihohi 38 na ƙasar za ta samu aƙalla minista ɗaya. Tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi ma Mohamed Bazoum a ranar Laraba da ta gabata, an ga hamɓararren shugaban tare da Mahamat Idriss Deby, shugaban ƙasar Chadi. Mahamat Deby ya je Niamey ne a ƙoƙarinsa na shiga tsakanin masu juyin mulkin da kuma ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, wadda ta ba wa sojojin jihar wa'adin kwana 7 su mayar da Bazoum kan kujerar mulki. Dakarun tsaron fadar shugaban ƙasar ne suka yi wa Bazoum juyin mulki tare da tsare shi a wani sashe na fadar shugaban ƙasar ta Nijar. Tun daga ranar ba a ga hamɓararren shugaban a bainar jama'a ba, don haka ba a san takamaiman halin da yake ciki ba. Ƙasashen Yamma da ƙungiyoyin ƙasashe kamar Majalisar Ɗinkin Duniya da ECOWAS da kuma Amerika da Faransa, har ma da Rasha sun yi ta kira ga sojojin da suka yi juyin mulki a kan su saki Bazoum tare da iyalansa. Fitaccen bokan nan na jihar Anambra, Chidozie Nwangwu, wanda aka fi sani da Akwa Iko Tiwaraki, ya ce ya ƙi amfani da layar ɓata lokacin da aka yi garkuwa da shi. An yi garkuwa da Nwangwu ne a otal ɗinsa mai suna Triple P da ke Oba a ƙaramar hukumar Idemili ta Arewa a jihar. Amma da yake ba da labarin abin da ya faru da shi, bokan ya ce yana da abin da zai yi don hana sace shi, amma bai yi ba domin gudun kada a kashe mutane da yawa a wajen bayan ɓarayin tuni sun kashe masu tsaronsa biyu. Ya ce ainihin abin da ya faru da shi shi ne, yana can a gida a ranar, da misalin ƙarfe 11:30 na safe, sai wani ya kira shi a waya ya ce suna otal ɗinsa Kuma suna ta kashe kuɗi, har sun kashe kusan kimanin naira 300,000, kuma suna son a ce yana nan otal ɗin. Sai kawai ya nufi otal ɗin shi kaɗai a cikin sabuwar motarsa, bai wuce mintuna 30 da zuwa ba, sai ƙarar harbin bindiga ya yi ta ji, mutane suka ta gudu, sai ya fito don ganewa idanunsa abin da ke faruwa, sai mutanen suka fara harbinsa. Ya ƙara da cewa sun kashe jami'an tsaronsa biyu, sai dai ya ce ba ya son ya bayyana abubuwa da yawa a yanzu, amma yana da yaƙinin cewa abubuwa biyu ne kawai za su iya ceton mutum: idan laya ba ta cece ka ba, kuɗinka za su cece ka. A yau Litinin ne madugun adawar Senegal Ousmane Sonko ya gurfana a gaban kotu tun bayan da aka kama shi ranar Juma'a. Hakan na zuwa ne bayan da ya bayyana zai fara yajin cin abinci. Ya yi kira ga dukkanin waɗanda ake tsare da su a gidajen yari saboda siyasa su mara masa baya. A wani saƙo da aka wallafa a shafukansa na sada zumunta, Mr. Sonko ya ce a yayin da 'yan ƙasar ke fuskantar danniya da tsangwama, ya yanke shawarar bijirewa. Yana dai fuskantar tarin sabbin tuhume-tuhume, ciki har da ƙoƙarin haifar da tashin hankali da hurewa matasa kunne da kuma ƙwace. A wani taron manema labarai a Dakar, babban birnin ƙasar, ɗaya daga cikin lauyoyinsa mai suna Khoureychi Ba ya ce Mr. Sonko ya samu goyon bayan wasu fursunoni don fara yajin cin abincin tare da su. Sun kuma ce sabbin tuhume-tuhumen da ake yi wa mutumin da suka ƙare a cikin hutun ƙarshen mako sun soke hukuncin da aka yanke masa a watan Yuni a wata shari'a da aka yi bayan idonsa. Hukuncin da aka yanke masa dai a watan Yunin ya jawo gagarumar zanga-zanga a faɗin Senegal. To duka-duka labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓore, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad. Anas Ya'u Gusau nake ci da ku, wassalamu alaikum wa rahmatullah, mu yini lafiya.